Ya ake neman aure a musulunci to? Kun fahimta? Yaya ake neman aure a musulunci? Shi ne ake da alkhidba. Ana neman aure a musulunci ta hanyar zuwa wajen waliyin mata. A je a mai magana cewa na ga wance ina so. To kana da hanya ɗayan guda biyu. Kamar da malamai suka ce a urfi mutane, kowanne ana aka kalli urfin mutane a wajen wannan, matuƙar bai saba shari'a ba. A shar'ance dai ya halasta kai da kake so kai yaron ka je kai magana ka ce na ga ƴarka ina so. To kaka ce ta lalle baka da kunya, ni da ƴarta ka zo ka ce mun kana son auren ƴata, tashi ka bani waje, saboda an wawwar da ta fi ƴarka kima haka ɗin. Nana Fatima da Aliyu aka yi? Usman ne kuwa baka ce to kai ana zuwa kowa na san Fatima, annabi ba da amsa ba, me zai sa ba za ka je kai magana ba? Aliyu ya ce to amma ni ya za a yi ke ce a ka je ka magana. Kun gan shi sun ji kunya, sun wulaƙanta. Hatta auren Fatima da Aliyu tsaka Usman da Abubakar suka sa Aliyu je nema. Ina fatan fahimta. Ya tashi ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka san fa da kunya duk da haka fa, irin dan sosa ƙiyar nan dai haka. Annabi ya ce, Aliyu ya ce eh, me ya zo da kai? To dama dai ce a'a, ka zo magana Fatima ko? Ina ba ta fahimta. Ya ce eh, shi din ya Rasulullahi. Ce to nawa kake da shi? Ya ce nan faɗai. Allahu akbar. Wallahi Fatima ta fi ƙarfin yarka.
Allahu akbar, ƙwarai kuwa.
Allah malam.
Sosai.
Annabi ya ce Aliyu me kake? Ya ce a'a wallahi ban da komai. To ya za ka san fa ba labudda ne sai an yi sadaki aure, kuma ba zan biya maka ba, ka je ka nemo. An fahimta ko? Ya ce to amma manzala ina da rigar yaƙi na, zan yi sadaki. Ah, ya rage naka. Sai ya ɗauki rigar yaƙinsa, sai ya kama hanya tin istin is ya tafi siyarwa kasuwa, sai yake cibar da Usman kuma a hanya.
Allahu akbar.
Ya ce ya Usman bin Affan, ya ce na'am. Ya ce wannan rigar ta yaƙi ce, za ka siya? Usman ya ce eh, zan iya siya. To nawa ka siya? Ya ce nawa ne kuɗinta? Dinare 2. Dinare guda biyu. Kawai nawa kenan? A ya wuce naira 2. Dinare daga za ta kai wajen dubu na eh yawa. Sai ce to dinare 2. Ya ce eh. Ka siyar? Ya ce ya siyar. Sai ce to ya lale mai dinare 2, shi ya ce to ga kuɗinka. Ya bani shi rigar, shi kuma ya amsa. Aliyu na murna ya juya zai tafi, sai Usman ce, Aliyu ya ce eh, dawo. Ya dawo ya ce wannan kuɗin nawaye? Ya ce nawa ne. Riga kuma ta waye? Ce taka ce Usman. Sai ya ce to ga rigar na haɗa ma da kuɗin duka, je ka biya sadaki. Ƴan shi'a ba su ji kunya ba? Ko ba su da tarihi ne? A mummunar manufa ce a zuciyarsa kawai. Amma in ba mummunar manufa ba, yaushe za ka ga ka kalli irin Sayyidi Abubakar, irin Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, da har canjin suna suke yi, wane sa sunan wane sa, wai ka dube ka ce kuma wai abokan gaban juna ne, bayan Allah ya nasanta cewa ruhama bainahum. Haka Allah ya nasanta Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. Kaga man da Allah ya ce masu tsanani ne akan kafarai, amma tsakanin su ce mene? Ruhama bainahum. Ku je kan tarihin yaƙin Mu'ta ku gani jama'a. Me ya fara yaƙin Mu'ta? Yaƙi aka yi aka jikatu, sai wanda ya ce wo ruwa ruwa, sai aka to da gudu za a bashi ruwa, sai ya ji ɗan uwan shi ya ce ruwa ruwa, sai ya ce a ba wancan, yana kwance yana buƙatar ruwan fa. Sai aka je wajen wancan na biyun, sai ya shi ma can wani ya ce ruwa. Kai, anya za a irin sahabbai ko a duniyar nan yanzu? Aka je ba na ukun, kafin a kai shi ya cika. Aka dawo na biyun na cika, na ukun shi ma ya cika. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ulaika hum khairul bariya. To kun ji auren na Aliyu ma da kuke ta kuri, kuke ta surutu, to asalin shawarar daga waye? Daga su waɗanda kuke zaga ne. Kun fahimta? Sannan kuɗin da aka biya sadakin daga ina fito? Daga hannun Usmanu. Amma ku je littafan ku karanta ku gani, a littafan su ma haka abin yake.
Da haka Ali ya zo ya ce manzon Allah, ya Rasulullah, to na siyar da shi gashi dinari 2, Usman ne kaza kaza, amma dawo min da riga an ba mun kuɗin kuma. Annabi ya ce to shikenan. Abubakar, eh, babban aboki kenan, ga wannan kuɗin, je ka so Fatima akushi da ƴar karauni, ƴar sale da ɗan su haka shi na ka kira mun wani da wani a cikin Ansarawa.
Allahu akbar.
Ba fa cewa a sa loudspeaker, a sa a rediyo, a sa a talabijin, a sa a Facebook, a sa a siyan wai da za ka aure. Ka san manya kuna da wannan aikin, wai za a aurar da ya sai an wata ana sanarwa. Waji manzon Allah yanda nashi auren cewa ya aje a kira mai wane da wane cikin Ansarawa, a muhajirai ko ga ka ga Usman sun isa. Shikenan aka je kuma aka kira Ansarawa. Abubakar ya je so mata mene wannan ƴar sale, kun san ƴar sale ai ko? To katifa ce wadda ake sa mata dan abin nan ciyawa ko irin digadigin auduga ɗin nan ko shinkafa, duk ana ce ta ƴar sale. Ita ce aka kai wa manzo, kuma ta fi matarka, ta fi mamanka, ta fi kowa wallahi. Haka aka je aka so mata, aka zo a cikin ɗan wannan taron fa, wallahi annabi sa an yi shela ba cewa duk sai an taru garin nan, ni Rasulullah zan aurar da ya. Kuma ka san ko duk da ko ina sai an zo da an yi haka. Amma annabi ya dai ba mu darasi ne kada mu wahal da kanmu kan ɗaurin aure. Allah ji kan Malam Albani da rahama. Wallahi ce ma ne ka gana da ya, ina da guda shida da ina tashi lokaci ɗaya zan aurar da su.
Allahu akbar.
Ya ce amma ba ku san aure bai da irin wannan kimar ku ba shi a wajen sai zan aurar da su tukuna.
Allahu akbar.
Ya ce sai an tashi karatu zan ce wane eh matso, wane eh matso, wane haka zai raba kawai shikenan.
Allahu akbar.
Amma Allah bai bashi iko ba har ya rasu.
Allahu akbar.
Ina fatan fahimta. Ya ce sai an tashi kawai shikenan, ana gama kuma shikenan, to je ka wuce da matarka. Ko mu a sadaki a wajen ya ce za ku gane sadaki ba bakin komai yake ba. Ina fatan fahimta. Mu a makarantar mu mun aurar da sadaki a 2000.
Allahu akbar. Allahu akbar.
2000.
Allahu akbar.
Ba ta matsalolin kuma da aka ce yana da Bukhari, aka ce to ba ta Bukhari shikenan.
Allahu akbar.
An gama wallahi malam. An wuce. To ko ni ƴata da zan auren malam, ban da dangi ina da su ba yanda na iya. Ko ba haka ba da amma ai ni ma 5,000 na sa suka ce sai an sa 100,000. Wata anti ta zo tana faɗa, haba malam, wallahi ba zai yiwu ba wannan ka. Nace anti wallahi wannan abin ba za a saba min a da'awar da nake ba, abin da muka kin sani ko to abin da za mu yi kenan. To ka ce ba zai akwati ba, shi ya ce zai da ganin damar shi, amma za ka ce na ce ba zai yi ba akwati ko na ce ba zai yi ba. Kawai ku je ku ɗaura yaro bashi ya zo in haɗa su da ita sai rikici ya batta da yunwa. Kawai shi kenan ya zo ga sadaki. Haka nan suka matsa dai sai da aka shi naira 20,000 ne ko 30,000 shi ne sadakin, 20,000 ko 30,000. Kuma ta aika da Allah Malam Ibrahim, Malam Aliyu, da za a ce za a yi bonanza ta 20,000 20,000 ko a nan wajen sai an samu masu ɗauka wallahi. Ko mala yawa eh Allah za a samu ko da guda 10 za su shige a wajen nan. Eh, 20,000 ya isa. Ina fatan fahimta. To kun ji yanda in muka ɗauki wannan tsarin to zai ba mu hoton yadda ake hiɗiba na aure da kuma al'aka da aure. Na farko a tsarin kun ga cewa Aliyu da kanshi ne je mene? Ya je ne magana. Ina fatan fahimta. Da haka ya halasta mutum ya je neman aure da kansa. Iyaka kai dattijan ka ga baka reba da hankalinsa ba, sai ka ce na gode yaro, Allah shi ma albarka, dan gidan wane ne kai? Dan gidan Malam Mudi. To ka je ka ce ina gaida Malam Mudi, ka ce kwana biyu mu haɗa masallaci, to ka ce ina so ya zo gan shi. Cikin hikima, baka yi rejecting abin da ya zo a sunna ba, kuma ka yi maganin matsalar kake tsoro. Nan shine maƙulla al'amura hankali. Ya zo Malam Mudi, ka san yaron ka na neman ƴan wajena? Eh, na sani. To ya zo ya ce a bashi, ya kake gani a bashi da yawunka? Ya ce a babu komai a bashi, ko kuma a to ni ma ko gaisa ba mai da shi. Ta yaro to tafi, baka da tarbiyya. Amma ya ce ba sai a bashi. Sannan ya halasta a mataki na gaba kenan mai ne ka wakilta wani ya je nemo maka aure. Shi ma duk an samu a magabata akan haka din yanda ake kirba. To in kun lura, in ka ga yarinya a waje kana so, jama'a ba kai za ka je ka tatta a lungu ba. Ke ji mana baby, ji mana, kana ta ina fatan fahimta. Saboda shi kuyar ma sai ga har ya kama mata hijabi haka. To ba a haka jama'a tsarin neman aure na musulunci.
A'a, za ka fara zuwa da wali ne, da in baka yi magana da waliyinta ba, kai magana ita, ka ci amana, ka ci mutuncin wannan wali. Dan me za ka yi magana da Karimati ba tare da sani na ba? In ka je ka kullo na abu kunne ita fa, ba a shayi ba ne? Wani ɗan iska ya hure wata yarinya mutum ne kirki kunne, ai ta rikici, dole a ɗauka a bashi, kuma san ɗan iska ne, ko ba shayin haka ba? To ku kiyaye, sai ku yotar ƴaƴanku tarbiyya cewa wance duk wanda ke son ke maki ke ce a'a, ba haka ake bai zo same ki, ya so ya same ni. Kowaye ya zo da ɗan iska da nagari, in ya zo, ya zo same ni, sai ka zauna lafiya. In ba zauna lafiya, in yi maka ka ce ci gaba, in bai maka ba ka ce to a dakata. In kuma na sake ganin ka da ita, to abin da biyo baya kai ka siya. Ina fatan fahimta. Wannan kenan. Ka iya zuwa da kanka muka ce, kuma ka iya turawa a tsarin abin nan ɗin. Sannan in mun lura da tsarin auren da manzon Allah ya a wannan wajen, ranar wata nawa aka sa nema? Ko ba sa rana ba? Eh? To ku ranakun da ake sawa fa? Eh? Ba mun ce haramun ne sa rana ba, amma ba shine maslaha ba. Abin da sa kuke sa rana ko galiban wahalhalu da ƙarairayi da bidiyo yake haifar da wannan matsalar. Shi dai zai ce bai gama haɗa akwati ba, ko ba haka ba? Don haka sai a ce a sa rana wata 6. In wata 6 ta ƙare, sai ce mene kuma? A ƙara wata wata 6, wai bai gama haɗa akwati ba. Allah ya kiyaye, in ba in tsautsayi kama kuma ya fara ya sai wani ɗan kwatan fili, ya fan ɗora bulo, sai ce sai ya gama ɗora ginin, ya gama, sannan kuma sannan a cika akwati. Shi kuma baban saboda al'ada, wai sai ya mata gado da katifa da kabet da Italian bed da kuma har da ma TV, mai sunan shi na katon da ake sa a bango, plasmas ko wa, har da shi ma zai, har da fridge ma haji, har da keken ɗinki, har da gas cooker electric nan ƙato. To ka gani, shine sai ka ga baba yana ta zuwa neman kaskanci. Alhaji, da Allah na sa bikin yata, wallahi a lokaci ya kwasa ban yi ba. Ce mana ka sa har wata 6 amma baka yi komai ba, ga 10,000 da Allah tashe ba ka abin. Ya je can a mai wulakanci, wai zan zai aurar da ya. Wani sai ga duk yara mai kaman kanjan wuta kama shi, wai zai aurar da ya. Da ya shigo gida, assalamu alaikum, suka wuce ta, sai jikin shi ba shi ras, wai zai aurar da ya, bai haɗa mata kayan aure ba. Na me? Na menene? Ku zo ku bi sunna ku zauna lafiya. Annabi ya sa an wana na Fatima kaya da abin da ya zo hannu, abin da yake da shi. Kuma ya ce mata, Fatima, in kina da buƙatar kuɗi ko na abu ko ki tambaye ni, salini min mali ma shi'iti. Ni ubanki ne, duk da na aure da ke, duk abin da ke buƙata na dukiya to ki tambaye ni da shi in baki. In ban da shi kuma da inda ke duk mu dangana. To abin da ke cewa yakka ce wanda zo ba sai ka wannan wahalar ba, ka bashi in kana da shi, kai mata ɗin, kai Italian bed ɗin, kai duk wani abun ba ce haram ba ne, ka yi mata, amma baka da shi fa, wallahi ina baka shawara kar ka ɓata lokaci ko na minti ɗaya. In ya shirya a lokacin ayi. Ina fatan fata akwai na san wanda aka zo neman auren shi, ya ce wani suka zo neman, kun shirya? Suka ce a ai mun zo magana ce. Ai ita ce magana, ai kun zo magana mene? A ai tun da wasu zo tambaya ne, ai tun da ya turo ku, ku ne iyayen shi, to shikenan magana aure ta kullu. Kun shirya za a ɗauka ce a bari dai sai wata gani, to shi dai ya ba sati ɗaya. Kuma bai da ko sisi a lokacin, ya ce wala ban da komai, in na ɗaura muku aure yanzu jin haɗa ku da ku ce ne kawai shikenan. To ga waɗanda ba su da hali, ya ku ƴan uwana musulmi, me zai sa ba za su ɗauki wannan manhaji na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zauna lafiya? Kun fahimta? Ku yanke sadaki da sauƙi. Wannan 200, 250 da kuke sawa yayi yawa. Wani yaron bai taɓa riƙe 100,000 a hannun shi tashi ba, wallahi bai taɓa ba. Kuma yana son ta, tana son shi, kuma ka ce sai 250, keke napep yake tukawa, kuma haya yake yi. Wani kuma jiran shago yake, a wata ana bashi 20,000. To shi zai haɗa 250 malam? Za a daɗe. Da haka ku ba da sadaki mai sauƙi, 5,000, 10,000, 20,000. Wallahi ba ƙasƙanci ne ga ita ne ba, izza ce gare ta. Kuma izza ce gare ka, sai an gaba da misalin ka, oh, gidan wani kaza da kaza da kaza.
Sannan idan kana da wadata, ka wa ɗanka da ƴarka. In baka da shi, falyunfiq mimma atahu Allah wa man qadira alaihi rizquhu. Abinda Allah ya sauƙaƙe sai ka ɗauka ka bayar, sai ka zauna lafiya.